Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Samarin Shaho kashi na 47. Wanda marubuciya Sarayya MS ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A lokaci guda Yazid ya ji ya warke biyar ya ɗauka ya kintsa kamshi ko wanka bai tsaya yi ba. Ko da suka taho nan yi sai tambayarsa ake ko ya yi ciwo ne sosai abin ya nuna a jikinsa yanzu. A nan ya haɗu da Mrs. Roth sabida Hajiya Asma ta kasa zuwa ta so ta sake haɗuwa da Safina tsabar takaicin da take ji a kanta. A nan minista ya sa aka rufe maganar akan za a rubuta takardar ba da haƙuri. Masara Bukar cikin gaggawa nan da sati 2 ake so ta dawo bakin aikinta. Hakan yana nufin Safina za ta ajiye ma Sara matsayinta. Gashi minista ne ya ba da dokan. Bata isa ta ce za ta yi wani rashin kunya ba. Haka ta kai Yazid ya kuma kamar ya haɗiye kansa don murna. Sati 2 ya rage ya ga Saran shi ido da ido. Tunda aka yaɗa wannan wasiƙa ta ba da haƙuri a national media da kuma jaridu ya shiga tanadin sabuwar rayuwar da zai fara da Sara idan ta dawo. Baya bacci wannan so yake yi da gaske ya aure ta ko daidai. Aka ci sati guda ba Sara ba kuma wani bayani da ya dawo, amma ba su cire tsammanin za ta dawo ba. Sai da abin ya kai kwana 10 sannan Yazid ya fara shiga damuwa, damuwa kuwa ɗama. Gashi sau da yawa yana so ya kira Mahfud ya ji maganar auren nasa amma ba shi da ƙwarin gwiwa. Ya san Mahfud ya yi fushi ne da ya ƙi neman sa duk da dama ya san ya ga saƙon auren nashi. A nan kuma Mahfud ya yi rakiyar Sara wajen wani taron da aka gayyace ta. MTV Lifestyles Programs ana washe gari da safe za su tafi Germany. A nan ta hira da hamshakan mata sannan da wanda suka dawwama a kan ba da taimako ga rayuwar 'ya'ya mata. Har ta ba da misali da kanta da yanayin yadda aikinta na baya ya ruguje. Maganar ta gaba ɗaya ta ƙagu ne a kan tarihi, nan take ta daɗa jan hankalin mata da kar su karaya idan haka ya faru da su, su sake tashi. Maybe alherin su zai iya kasancewa a gabansu ba su sani ba. Sannan ta ce ita ba za ta sake komawa baya ba ba don komai ba, sabida rashin uzurin da suka ba da da suka ɓata mutuncinta da darajarta na ɗan adam. Cike da jin daɗi da ilmantarwa aka ƙare hirar. Ga su nan ta jikin award ɗin da suka bata, Mrs. Sarah Bukar Lingard shi ne aka rubuta a jiki. A washegarin ranar suka bar Washington zuwa can San Diego daga nan suka shige Germany. Kowa na farin cikin da su haka suka ci gaba da kula da kansu cikin so da ƙaunar juna. Rana zuwa rana Yazid ke jin karayar zuciya a kan shirin Sara har ya soma damun shi sosai ga zazzaɓin da yake taso mishi idan yana ɗaga hankalin shi. Haka dai ya daure ya jira sai da sati 2 nan ta cika tsaf. Daga nan kuma Sara ce take karanta labarai akan jaridun da ake ajiyewa kan tebul ɗin Mahfud. Amma bata taɓa nuna mishi ba sai ma ta sa a sa su a shara. Abin dariya yake bata kullum sai ta tambayi kanta wani irin canji ne ya samu ake neman ta a wannan ƙungiya. Tun kaucewar sati 2n da kwana ɗaya Yazid ya soma shan giyarsa ba ji ba gani ga rashin lafiya na cinsa a jiki tunaninsa kar dai ma Sara ta mutu ne ko wani abu ya same ta a wani wajen. Yana zaune shiru da safe ranar sai ya kunna TV daidai an gama repenting program kenan ana nuna highlighting ɗin hotuna da sauran matan.
A razane miƙe yadda ya saki remote ɗin a ƙasa. Ko da aka sake ɗagawa ba zai sake amfani ba. Kansa ya kama, baki na rawa ya kira Sara da ƙarfi, sai ya je yana daɗa kallonta a TV. Ga shi an gama program ɗin, a birkice ya ɗauko tab ɗinsa yana shiga channel ɗin. Samo details ɗinta da ɗan short video clips daidai inda take bada ƙalubalen rayuwarta da abin da ta ce na ba za ta sake komawa gidan jiya ba. Hannunsa na tambulin yana kuka yana kiran sunanta kamar wanda yake kallon hisabinsa na wutar jahannama. Bai ma lura ba da sabon sunan nata da ya ji an ce Prime Executive ce kuma Washington DC aka yi hirar. Kawai ya tashi ya shiga neman contact ɗin humanitarian na can ɗin. Kamar zai tashi sama ya soma magana, bai jira ba ya ce, "Sara, ina son ne magana da Sara Bukar." Ya ƙara da cewa, "Please, emergency ne." Baturiyar da ke magana sai da ta ɗan yi shiru sannan ta ce masa wadda yake nema abin private ne, abin da kawai za ta faɗa masa shine ba ta nan, sun tafi San Diego, ya neme ta a can. Da kyar da fitina ya roƙe ta da ƙaryan cewa shi abokin aikinta ne, sannan aka ba shi lambar ta na gida a can San Diego ɗin. Ko zama bai yi ba ya sake danna masu kira. A nan sai da ya ringing sau biyu sannan wata ta ɗauka ta ce, "Me zan iya taimaka maka da shi?" Adame ya ce, "Ina son lambar Sara ne. Sara Bukar, ina son ne magana da ita. Don Allah. Cikin gaggawa ne, sannan don Allah ya ki miƙa mata." Sai da ya gama matar ta ce, "Ka yi haƙuri. Sara ba ta amsa kira a landline saboda ba ta nan, ta tafi. Idan kana da emergency ya kamata ka neme ta ta personal call. Wannan umarni ne daga mijinta, don haka ba zan iya taimakon ka da komai ba." Tana shiga ajiye wayar ya dawo daga suman tsayen da ya ce, "Dakata, Sara tana da miji? Sara tana da aure?" Magana ya fito masa a baki kamar mahaukaci. Baturiya sai da ta ɗan tsorata da yanayinsa ta ce, "Eh, tana da miji kuma shi ya ba da umarnin haka, don haka ka cire wayar." Za ta kashe kenan ya daka mata tsawa a tsale ya zage ta, ya wani ja kuka mai ɗauke da ruɗani, ba abin da zuciyarsa ke maimaitawa sai mijin Sara da ya ji an ambata. Sai ya sauke ma Baturiyar masifa da cewa ta bashi lambar Sara ya kira ta yanzu, sabida bai yadda maganar Sara ta yi aure ba har sai ya ji daga bakinta. Ita kuwa Baturiya ganin zai takura ta yasa ta ce za ta haɗa shi da security, idan ya sake kira layin nan sai an kai shi kurkuku idan bai wasa ba. Anan ya yi wurgi da wayar ya juyo a birkice ya ɗauko sababbin kwalaben giyan shi ya soma sha, sai da ya shanye sannan ya ajiye kwalbar. Wasu hawaye masu ɗaci da zugi ne suke sako mishi, zuciyarsa ta riga da ta buga daga jin maganar auren Sara. Amma ya ƙi ya bar ƙwaƙwalwarsa da yarda da jin abin da yake lallai ya samu layinta, dole ya kirawo. Dole ta faɗa masa me yasa bata aure shi ba ta auri wani. Kuka yake a yasha a ƙasa yana cewa Sara ta Sararsa shi kaɗai ce ba ta wani ba. Sai ya rintsa ido baya son ma ya sake sunan nata, bari ya je ga tambayar wata aura. Idan ya rufe ido ba abin da yake gani sai sabon fuskar ta da ya gani a bidiyo. Hatta muryarta ya sauya mishi daga uban kyawu da sheƙin da ta ƙara. Ya ga babban matsayinta wanda kowa mafarki ya lalama ya san Sara ta wuce shi a dukiya da wannan matsayi da ta samu. To ta yaya hakan ta faru? Kenan Sara ta sake ɓacewa a duniya har ta ɗaga rayuwarta da na wargaza mata shi? Ta yaya ma? Ya tsaya tambayar kansa cike da jimami, a nan zazzaɓin ya nakasa shi ko bacci bai iya yi ba har safiya. A safiyar ne Sara ta taho ɗaki ta sami Mahfud ɗauke da jarida a hannunta. Haka kawai take jin ta sanar masa da abin da ke faruwa duk da ma ta san bai da amfani a wajenta. A.
A gefe ta ajiye ta shiga taya su dressing cike da tarairaya. Har sai da suka gama ya yi sannan ta soma gaya masa. Zancen minista ya rubuto apology letter, ta nuna masa jaridar. Bayan ya karanta abin ya bashi dariya shi ma ya ce, "Baby, to me kika ce?" Ta ɗan langwame jikinsa ta ce, "Ba komai, wannan ai matsalar su ce." Ya ce, "Gaskiya ne kam." Nan suka shashanta maganar suka fice. Bayan dawowarsa ne yake ganin dacewar ta amsa ko da su san me suke ciki a nan. Haka aka yi kuwa, da safen washe gari ta sa aka kira mata babban ofishin ƙungiyar nasu daga wayar sakataren Mahfud. A nan ta ba da clear statement mai cike da hikima da girmamawa na cewa ta ajiye aikinta saboda tana da wani aikinta a matsayinta na Prime Executive a Dubai. A kan su maye gurbinta da wata kawai ita ta yafe. Kowa sai da jikinsa ya lakwas, duk da dama ba wanda ba zai zo nan dan ya ji tana maganar ba. An yi bakin ciki hakan sosai, amma wasu sai suka buge da cewar sakayya Allah ne kawai da butulce mata da aka yi. Yazid na can kamar zai sheƙe kanshi, baya cin komai sai giyan nan. Jin an ce Sara ta kira ya sa ya fito a haukace don ya zo ya ji me ta ce. Safina kam daɗi abin ya mata sosai, duk da dama a cikin satin ta shiga hankalinta don ta fara ganin wasu abubuwan da ya bata mamaki. Da shike cikin kwanakin an sa rai Sara za ta fito, sai take mijinta da iyayensa suka fara juya mata baya, ana wulaƙanta ta, gani suke idan Sara ta dawo Safina ba ta da wani amfani a wajensu. Abin ya ɗaure mata kai sosai, ta soma sanyi don da al'amuran nasu. Shi kan Faisal dama yana da 'yan matansa kamar yadda suke yi da su Yazid. Da can kuma tana jin labari amma bata isa ta yi magana ba. Yazid yana shigowa ya sa aka kunna masa voice ɗin Sara. A nan abin da ya fara dokan kunnensa yadda ta kira sunanta ne, Mrs. Sara Bukar Lingard. Wani Lingard ɗin? Abin ya so ya san sunan nan amma bai damu ba har sai da ya ji speech ɗin nata. Kenan har abada Sara ba za ta dawo ba. To yanzu ma idan ya je Dubai sabon ofishin nata ya tabbata ba zai same ta ba. Dama ya san ƙasar da take ne da zai je ko da bala'i ma ya nemo ta. Abubuwa da yawa sai suka taru suka shakure masa wuya haɗe da tunanin Sara ta yi aure kuma Sara ba za ta taɓa dawowa nan ba, duk wani shirin sa suka rushe. Dafe zuciyarsa ya cikin raɗaɗin ƙuna, a nan ya silale ya faɗa ƙasa. Ambulance ne ya zo ya kwashe shi suka kai shi asibiti. A nan kuwa cikin da ke jikin Sara yau ya cika wata 1 da sati 2, ba wanda ya fito ya ce eh lallai ciki ne, saboda ita kanta Sara ɓoye alamar da take yi ita ma bata sani ba. Kwanan Yazid 2 a kwance rai a hannun Allah kafin aka samu Sajiya Bili. Ana aka sanar da su komai, duk da ma likita ya yi ya so wani na kusa da shi a kusa, cewarsa ciwon zuciya ne da kuma damuwa yake damun shi. Sannan idan ba a ɗauki mataki ba zai iya shiga inda ba za su so ba. Hankalinsu sosai ya tashi, ba tantama suka ɗaga Mahfud nashi hankalin. Mutanen da tun aurensa ba su damu su sake neman su ji daga wajen shi ba. Amma da shike abin na ciwo ne sai ya kautar da wancan. Hajiya Bili ta sa shi lalle ya je Najeriya washe gari ya zauna da ɗan uwan shi Yazid. Haka ya dawo ya sanar da su Granny abin da ake ciki, kowa ya damu sosai musamman Zara da ta raka shi har airport. Tun isowarsa Hajiya Bili ta ishe shi da kiran cewar tana kan hanyar dawowa amma zai ɗauke ta lokaci sosai sabida nisa. Tana so lallai Mahfud ya sha cikin Yazid ya gaya mishi me ya jawo masa ciwon zuciya. Haka suka rabu ya ci gaba da lura da Yazid ɗin har ya samu ya ɗan fara magana yana karɓar abinci. Ba kalar ƙoƙarin da Mahfud bai yi wajen tambayarsa ba, amma kan sam ya ƙi faɗa asalin damuwarsa, sai kuka kawai da yake zubawa. Sai da Mahfud ɗin ya ɓata rai sosai ya fushi sannan ya soma gaya mashi. A lokacin da yake soyayya da Safina akwai yarinyar da ta so shi, shi kuma ya yaudare ta sosai.
Amma sai gashi ya zo yana son ta yanzu, amma ko da ya neme ta sai ya ji ta auri kuma. Ta auri wani kuma ta ce ba za ta taɓa dawowa ba. Kuka yake a yayin da yake maganar nashi, sai ya birkice da cewa shi da ya san yarinyar ba za ta daina son shi ba sabida ya yi mata abubuwa da dama wanda ya ci a ce ta bar shi, amma ba ta bar shi ba. So gani yake halama ramawa kawai take yi don ta wahalar da shi. Ba zai taɓa yarda ta yi auren ba sai sun haɗu ta gaya mishi da bakinta. Jikin Mahfud ya yi sanyi sosai duk da ma labarin ba a kama suna ba, babu cikakken bayani. Amma daga yanayin Yazid ya sa shi sanin abin ya girmama a ran shi. A nan ya rarrashe shi cike da kulawa, yana masa nasihohi akan ya sassauta ma kansa ko don iyayen shi. Na yake ba shi ƙarfin gwiwa cewa ai shi ma haka haka matarsa ta fuskanci irin wannan da yake ba shi labarinta ranar bai fi da wasu satuka ba kawai ta dawo mishi, gashi sun sassaita har sun yi aure yana tare da ita. Sai ya kwadaita mai Yazid ɗin cewa in dai har rabansa ce yarinya za ta dawo gare shi kuma zai gani za ta dawo masa su yi aure, ko da kuwa ta auri wani ne komai zai iya faruwa. Yazid ya daɗe bai samu wanda ya kwantar masa da hankali kamar Mahfud ba, sosai ya riƙe maganar a ran shi, sai ya fara sakin jikinsa akan cewa ala daga baya komai zai wuce irin na Mahfud, amma kullum idan ya kawo saɓanin haka kuma sai ya yi ta tunanin ciwon kuma sai ya daɗa tashi, wani lokaci ko bacci baya iya yi, haka za su zauna har safiya yana kuka. Kuma hakan ne ko da abin ya taso mishi sai aka yi mishi allurar bacci ya yi mai nisa. A nan ne yake jin wayar da Mahfud ke yi da family ɗinsa suna miƙo ban gaisuwarsu cike da damuwa. Duk da ma hankalinsa bai jikinsa yawanci wani lokacin yana kasa kunne. Soyayyar Mahfud da ke zubawa da matar shi a waya sosai yake burge shi, sai ya ƙudiri shi ma irin wanda zai yi kenan idan ya auro Sara. Ya lura komai tashin hankalin da Mahfud yake ciki idan ya yi waya da matarsa shi kenan komai ya wuce. Yau ɗin da ya tashi da ƙarfi sai yake tambayar Mahfud yaushe zai haɗa su su yi magana da matar tashi. A cewarsa idan ya samu waccan yarinya sai sun ninka su a soyewa. Mahfud dariya kawai ya yi da shike ma yana son ya ga ya tashi haka yana taɗi. Sai ya shiga challenging ɗinsa yana faɗa masa kalar yadda yake ƙaunar matar shi. Shi ma sai yana amsawa da cewa sai ya ninka irin haka ya ja ra'ayinsa, hakan ya ja ra'ayinsa har ya samu ya ci abinci cike da hirarsu na 'yan uwantaka. Washe gari da safe Mahfud ya kira Sara kamar yadda yake so ya haɗa su kawai su gaisa. Saɓanin yadda ya shirya cewa ba za su ganta ba sai ya kawo ta mai gaba ɗaya. Amma yanzu tun da har Yazid ɗin ya fara jin dama gwara ya bata ta yi masa gaisuwa da bakinta. Ya kira amma ba a ɗaga ba sai ya damu sosai har Yazid ke ce masa kar ya ɗaga hankalin shi, ai suna nan koyaushe ne za su gaisa. Ƙaramin ajiyar zuciya ya koma ya zauna cike da zulumi, bai minti 10 ba sai ga kiran antuwar da nan ya ɗauka suka gaisa, nan take sanar da shi ai Sara bata ji daɗi ba ne, Granny ta kai ta asibiti har sun dawo amma tana bacci yanzu. Kallo kawai Yazid ya bi shi da shi yadda ya damu yana tambayar Granny a cikin su kam a cike suke da farin ciki, an riga da an faɗa musu tana ɗauke da juna biyu. Amma sai suka ɗauki alwashin sai ya dawo za su yi mishi surprise ta hanya ta musamman yadda zai ji daɗi sosai. Haka ya ba su waya suka gaisa da Yazid ɗin cikin wasa da dariya gwanin sha'awa, ya miƙa gaisuwa wa matar ɗan uwan shi. Ko da ya miƙa masa waya har ya gama sallamar su bai daina mamakin Mahfud ba. Ya ce lallai matar nan tamu ta iya riƙo. Jiya da ka wani damu ya yi dariya. Shagwaɓewa ya ce ji nake kamar na tashi na ji ni kusa da ita kawai, ba za ka gane ba, ita ce rayuwata. Duka suka yi murmushi. Hirar soyayya kawai suke yi. Yazid ɗin yana matuƙar mamakin yadda Mahfud yake nuna ƙaunar da yake wa matar shi Da wanda ita ma take mishi. Hakan ya sa Yazid warwarewa yana taya shi shi ma wannan duk mafarki ne. So yake so rayuwarsa ya sauya ya dawo irin na Mahfud, shi ma ya taɓa ya ji. Har gani yake yi shi ma zai fi sabida tunaninsa ya bashi idan ya samu Sara ji yake kamar zai iya maida ta cikinsa. Har aka kira sallar magariba suna ɗan taɓa hira, a nan Mahfud ya fice ya bar shi ya tafi masallaci domin ya gabatar da sallolin shi. Yana fita ko minti 5 bai cika ba wayarsa ya shiga ringin. Kusan sau uku sannan Yazid ya kai hannunsa ya ɗaga don ya ga waye. Duk da ɗaurewar jikinsa bai hana shi firgita ba, miƙewa tsaye kamar tsohon soja. Zuciyarsa ne ta buga ya ce, "Me zan gani?" Hoton Sara ne ɓaro-ɓaro a kan kwana ID, duk da ma pet name na soyayya ne kuma da Larabci aka rubuta. Amma me ka Sara a wayar Mahfud? Ko inansa rawa yake amma haka ya daure yana so ya ƙaryata idanunsa sai dai ya kasa. Haka wayar ta ta ƙara. A shiga kira na biyar ne kawai ya shahada ya ɗauka ya sa wayar a speaker. Wasu zafafan hawa ne suke fesowa a lamsassun idanun shi da ya ji kalar muryar shagwaɓewar da ta sa tana magana bata ma san ba Mahfud ɗin ba ne a layi. Wannan murya ko a jahannama ya ji sai ya gane ta, tabbas Sara ce. Kenan Sara ce matar Mahfud ɗin shi? Sauri ya kashe wayar sabida kar ya sake faɗuwa a wajen. Jiri ne ɗebe shi mai nauyi sai ya dafa ya daɗa ƙarfafa zuciyarsa ya riƙe ƙafan gado da ƙyar ya zaunar da kanshi. Nan ya sake ɗaga ido ya kalli wayar da yake kan ringin da hotonta ta yi mugun kyau tana murmushi. Wani irin ƙarar razana mai cike da taɓuwar hankali ya sake yana cewa, "Sara, ba zai yiwu ba, ina mafarki." Kamar mahaukaci lokaci guda muryarsa ya dawo abin tsoro. Kuka yake kamar ya kashe kansa ya ga baya duniya. Ta yaya ma kwakwalwarsa zai iya ɗaukar cewa Sara ita ce matar Mahfud? Daga yadda ya ji ya yi referring ɗinsa ɗazun ya san haka ne. Ya sake cewa no ya firgita ya dawo ya ɗauko wayar ya buɗe hotuna yana dubawa. Lallai shakuwa ta yi shakuwa, kusan duk hotonta ne a nan har da na da can na tun bai santa ba ma. Haka idanunsa ya gani nasu na kwanan nan tare har da na aurensu mai kankat a nan ma ya gani. Wannan ya tabbatar mai da abin da yake ji. Ƙasa ya koma ya zauna ya durƙusar da kansa ya shiga kukan takaici da yake shirin kai shi zaucewa. Maganganu yake kamar mahaukaci yana kiran sunan Sara, nan ya ji an dafa shi. Car ya ɗauke kukan a razane tare da ɗago idon shi sama, nan suka haɗe waje ɗaya. To uwa, nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.